Alu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A dai zanga-zangan dai da ake ci gaba da ƙara gudanarwa a ƙasar ta Najeriya wanda aka fara yin ta tun a jiya Alhamis. Ha kuma zalika yau Juma'a ma dai matasa sun ƙara fito kwansu da kwarkwatansu a wasu sassan ƙasar ta Najeriya, sun ce babu gudu babu ja da baya, domin dole sai sun gudanar da zanga-zanga kuma dole sai sun samu 'yanci. Sai dai kuma babban abin bakin cikin shine irin yadda jami'an 'yan sanda ke ta kashe mutane babu gaira babu dalili. Ha kuma zalika dai za ku ƙara jin irin yadda a wasu ɓangarorin kuma dubbannin al'umma ke nuna goyon baya ga sojoji akan cewa su fa mulkin sojoji suke so a ƙasar ta Najeriya. Kuma kazalika dai jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya ba su cika cin zarafin al'umma ba a daidai wannan zanga-zangan da ake gudanarwa. Amma kuma jami'an tsaron 'yan sanda su ne dai suke ci gaba da cin zarafin al'umma da kuma kashe mutane da masu laifi da kuma waɗanda ba su ba su gani ba.
Sannan kuma kazalika dai za ku ji a wannan zanga-zangan da aka fara gudanarwa, wanda a iya jiya kawai Alhamis an kashe mutane akalla sun haura sama da mutum 100, wanda a jihar Kanon Dabo an kashe matasa da dama, haka zalika a jihar Gombe an kashe mutane da dama, haka zalika a jihar Borno a nan ma an kashe mutane da dama, sannan a jihar Kaduna nan ma dai an kashe mutane da dama, haka zalika dai a jihar Niger, Sokoto, Katsina da Zamfara, duk a wayannan jihohi na yankin arewacin ƙasar ta Najeriya an kashe tarin mutane da dama. Sai dai kuma babban abin bakin cikin shine kamar yadda kuke ganin wayannan hotunan, shine inda wasu matasan suka fake da sace-sace da kuma fasa kayan gwamnati da kuma fasa kantunan al'umma, da kuma lokacin da matasa suke gudanar da zanga-zangar lumana. Za ku ga irin yadda bidiyon yadda wasu kuma suka fake suna sace-sacen dukiyoyin al'umma da dama.
Ha kuma zalika dai za dai ƙara ji irin yadda fusatattun matasa a can jihar Katsina da ke Daura suka yi yunƙurin afkawa gidan tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya wato Muhammadu Buhari, yayin da suke bayyana akan cewa duk wani abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya Buhari shine sila, gwari shi ma su je su nuna musu fushin su. Amma kuma jami'an tsaro sun samu nasarar daƙile wannan matasan da kuma hana su kaiwa Buharin hari.
Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Zanga-zangar ƙasar ta Najeriya dai da ya barke a sassan ƙasar ta Najeriya, abun yana ci gaba da ƙara ƙarfi, inda zanga-zangar ta lumana ta rikice ta koma kone-kone da kuma kashe-kashe, yayin da dubbannin matasa suka fusata suka fara ƙona abubuwa da dama, su kuma 'yan sanda dai suke ci gaba da harbin mutane, domin dai 'yan sanda sun kashe mutane akalla sama da mutum 70 a iya sassan arewacin ƙasar ta Najeriya, banda dai kudancin. Don fa tabbas zanga-zangar ya mutsar gagarumin ɗaukan zafi, kuma kazalika matasa sun ƙara fusata duba da irin yadda jami'an tsaro suka fara harbin matasa da barkonun tsowa, da ƙarshe kuma suka fara kashe mutane. Hakan ne ya sa wasu matasan da dama suka fusata, duk da dai su ma matasan a wasu ɓangarorin matasan su ma da irin nasu laifukan, inda matasa da dama suka fake da zanga-zanga so koma suna fasa shaguna da kuma kantunan al'umma, suna kwashe kaya tare kuma da ƙona dukiyoyin al'umma da kuma wasu ƙona dukiyoyin gwamnati. Sai dai kuma babban abin da ya ƙara ba al'umma jin daɗi a lokacin da ake gudanar da zanga-zangan shine irin yadda jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya ba sa taɓa mutane, kuma kazalika ba sa duka, ba sa harbin mutane. A wasu ɓangarorin ma dai har dubbannin al'umma suna gaya wa sojojin su fa ba sa buƙatar mulkin dimokuraɗiyya, don haka sojoji suke buƙata su zo su mulki ƙasar, kowa ma ya huta, domin a irin wannan halin kunci da ake ciki. Domin da a ce gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta ɗauki matakan da suka dace, ai da matasan ƙasar ta Najeriya ba za su fake su ma suna sace ba, domin an riga da an horar da mutane da yunwa, kuma sun fito ake ci gaba da ƙara harba musu tiyagas kuma ana harbe. Hakan ne ya fusata wasu matasan suka fara faffasa kayan gwamnati da kuma faffasa kayan al'umma, suka fake da kuma sace-sace. Kazalika dai ma a can babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, inda matasa da ke zanga-zangar a Abuja suka sauya salo, inda suka durfafi yankin Asokoro da ke birni duk da barazanar da jami'an tsaro suke yi musu. Masu zanga-zanga a birnin Abuja sun durfafi yankin Asokoro inda ke ɗauke da manyan 'yan ƙasar ta Najeriya. Matasan suna ƙoƙarin kutsa kai ne duk da harbe-harben jami'an tsaro, yayin da ake ci gaba da gudanar da zanga-zangar a faɗin ƙasar ta Najeriya. Gidan Daily Trust ta tabbatar da cewa Asokoro ne inda mafi yawan manyan ƙasar ta Najeriya ke mulki suke rayuwa a wannan yankuna. A cikin wani faifayen bidiyo an gano yadda matasan suke ci gaba da kutsawa duk da harbin barkonon tsohuwa da jami'an tsaron 'yan sanda ke musu. Wannan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da zanga-zanga a faɗin ƙasar da ya rikide ya koma tashin hankali. A jihohi da dama masu zanga-zangar sun ci karo da matsala yayin da miyagu suka shiga ciki domin biyar bukatun kansu.
Wanda dai zanga-zangan da farko an fara gudanar da zanga-zangan ne ta lumana, da kuma ƙarshe dai zanga-zangar ya rikice ya sauya salo yayin da miyagu suka shigo ciki. Zanga-zangar gaba ɗaya ta rikice, jami'an tsaro suna harbin barkonon tsohuwa, kuma kazalika suna harbin mutane, wanda kuma harbin mutane da jami'an tsaron 'yan sanda suke yi shine dai ya ƙara fusata dubannin matasa su ƙara kone-kone, wasu kuma suka fake da sace-sace. Tabbas dai zanga-zangan dai fa abin ya fara wuce gona da iri, don fa tabbas a halin da ake ciki da iya arewacin ƙasar ta Najeriya an kashe mutane babu adadi, wanda a nan ma jihar Kano Dabo dubannin matasa sun fasa kantuna, kuma kazalika sun fasa rumbun-rumbun ajiyar abinci na gwamnati. Haka zalika kuma sun koma sakatariyoyi suna kona sakatariya da kuma wasu kayan amfanin gwamnati da kuma motocin al'umma. Zanga-zangar dai daga ta lumana ta fake ta koma tashin hankali, wanda kuma matasan dai sun bayyana akan cewa sun fito kenan har sai shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya fito ya yi magana, kuma kazalika ya fito ya amsa bukatu da irin koke-koken da al'ummar ƙasar suka fito suna gudanarwa da a buɗe boda tare kuma da dawo da tallafin man fetur. Matuƙar in ba haka ba, matasa sun ce cewa ba za su taɓa daina zanga-zangan ba. Duk da dai a yau Juma'a shugaban rundunar 'yan sandan ƙasar ta Najeriya ya bayyana akan cewa ba a buƙatar a ga wani ɗan zanga-zanga sun ƙara fitowa domin gudanar da zanga-zanga, tunda zanga-zangan ta tashi daga zanga-zangar lumana ta koma zanga-zangan tashin hankali. A jihar Kano Dabo an samu asaran rayuka da kuma asaran dukiyoyi da dama, wanda hakan har ta sa gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya fito da tsakan dare yana zagaye-zagaye domin ganin barna da al'ummar jihar Kano suka yi. Kuma kazalika aka sanya kofi a garin, amma kuma duk da kofi da aka sanya a jihar Kano ba ta yi tasiri ba, saboda matasa sun riga da sun harzuka. Irin yadda jami'an tsaro suka kashe mutane da dama, da kuma irin yadda jami'an tsaro suke barnata dukiyar al'umma, da kuma yadda suka sanya wuta a jihar Kano Dabo. Haka kuma zalika dai a jihar Maiduguri, a nan ma dai an samu asaran dukiyoyi da dama da kuma asaran rayuka da dama. Amma sai dai kuma 'yan jihar ta Maiduguri suna yaba wa sojojin jihohin, sojojin jihar Maiduguri, irin yadda sojojin ke ba su kulawa, kuma kazalika ba sa cin zarafin su ballantana harbi. Haka zalika a jihar Jigawa ma dai an samu asaran dukiyoyi da dama da kuma asarar rayuka. Haka zalika a jihar Bauchi nan ma dai an samu asaran dukiyoyi da dama. Haka zalika a jihar Zamfara da kuma jihar Sokoto. Sannan a jihar Kaduna ma dai abun yayi muni da dama, domin an kashe yara da kuma manya da tsoffi. Haka zalika dai a jihar Gombe a nan ma dai an samu asaran rayuka da kuma dukiyoyin al'umma, wanda kuma har kawo yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Najeriya ƙarshen jagorancin Bola Ahmed Tinubu ba su fito dai sun bayyana matsayarsu ba, face ma banda Allah wadai da shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya fito ya Allah wadai da irin abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya, da kuma irin yadda matasan suke zanga-zanga, da kuma irin ake kone-konen dukiyoyin al'umma da kuma dukiyoyin gwamnati da kuma sace-sace. Shugaban ƙasar ta Najeriya Bola, gwamnatin Najeriya ta yi Allah wadai da tashin hankalin da aka samu a yayin zanga-zangar kuncin rayuwa da aka fara a sassan ƙasar a jiya Alhamis. Malam Abdulaziz Abdulaziz ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya, ya shaidawa gidan jaridar BBC cewa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya san 'yan ƙasar na da 'yancin yin zanga-zangan tare da bayyana ra'ayinsu, amma abin takaici yadda aka fito a sassa daban-daban an bige da abubuwa waɗanda ba su ba ne ya kamata a gani akan tituna. An buge da cin zarafin marasa galihu da zubar da jini da kuma yin abubuwa na rashin da'a da kuma rashin daidai. Wannan abun gwamnati ta yi Allah wadai da shi, ganin cewa mutanen da ba su ji ba ba su gani ba an kuntata musu, an yi wa wasu asaran dukiyoyi, har wasu ma sun rasa rayukansu, har ma da jami'an tsaro, cewar Malam Abdulaziz. Gwamnatin Najeriya ta ce ba ta san waɗanda suka shirya zanga-zangar ba, waɗanda ake iya cewa ga su kuma ba a Najeriya suke zaune ba, shi yasa ba za ta iya tattaunawa da su ba. Babu wani wanda ya fito in ba waɗanda aka tsinta bisa titi ba. Idan mutum bai fito ba ya yi abin da yake cewa shi ya yi imani ya yi ba, ta ina za ka zauna da shi? Mu ba mu taɓa banzatar da koke-koken mutane ba, kamar yadda Abdulaziz dai ya bayyana. Haka kuma zalika dai a halin da ake ciki dai matasan fa sun ce cewa matuƙar su ba sa so a zauna da su, tunda dai abubuwan da suke buƙata a yi abubuwa ne dai da suke ga nan a rubuce, kuma gwamnati ta riga ta san abubuwan da matasan suke buƙata. Don haka ai ba sai lalle ba ne dole dole an zauna da mutane an yi sulhu. Idan sulhun ake buƙata kawai a ce cewa an dawo da tallafin man fetur, kuma kazalika an buɗe bodojin ƙasar. Wannan shine ɗaya daga cikin abin da zai iya tausan al'ummar ƙasar ta Najeriya su fara haƙura da wannan zanga-zanga da suka fara a jiya Alhamis, wanda kuma suka bayyana akan cewa sai sun yi tsawon kwanaki 10 suna gudanar da wannan zanga-zanga.
Wanda dai a halin da ake ciki dai har yanzu dai an gaza samun matsaya tsakanin gwamnatin ƙasar ta Najeriya da kuma al'umma bayan kashe-kashe da kuma asaran dukiyoyi da dama da aka yi da kuma ba ta kashi da ake tsakanin jami'an tsaro da kuma masu gudanar da zanga-zangan a sassan faɗin ƙasar ta Najeriya. Wanda dai har kawo yanzu dai babu wata matsaya daga gwamnatin ƙasar ta Najeriya. Kuma kazalika matasa sun ce duk gargaɗi da kuma irin yadda sojoji da kuma irin yadda 'yan sanda ke cin zarafin su, hakan ba zai sa su daina zanga-zangan ba. Sai dai kuma da dama daga cikin masu zanga-zangan suna ambaton gwara a yi juyin mulki a ƙasar ta Najeriya, kowa ma ya huta da wannan mulkin dimokuraɗiyya da ake fama da ita. Wanda kuma har yanzu dai zanga-zangan dai tana ci gaba da ƙara ɗaukan zafi ne dai a wasu sassan ƙasar ta Najeriya. Amma sai dai kuma babban abin mamaki shine zanga-zangan fa ta fi tsami da kuma ɗaukan hankali da kuma ɗaukan zafi a arewacin ƙasar ta Najeriya, domin su ma karan kansu 'yan kudancin ƙasar ta Najeriya ba su taɓa tunanin 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya za su ɗauki zanga-zangar haka da muhimmanci ba, domin ta'asa da kuma asarar rayuka da kuma asarar dukiyoyi da ya faru a arewacin ƙasar ta Najeriya bai faru a kudancin ƙasar ta Najeriya ba.